Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku fatan alkhairi. A da farko, idan ka san wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mana like, ka danna mana subscribe please, saboda mutane da mun ɗaura shirye-shiryen mu mutane sun ga gani suna amfana da shi insha Allah. Wannan channel ɗin insha Allah ta dinga kawo abubuwan amfani sosai sosai a wannan shekara da muke ciki in Allah ya yarda. Wannan shine tsarin copy trade wanda za mu yi a cikin Bitget Exchanger. Yana za mu yi copying trade ɗin wasu kuma definitely insha Allah mu samu profit in Allah ya yarda yanda ya kamata. Iya adadin abin da muka sa, iya abin da za mu samu insha Allah. Da farko, idan mutum ya shigo cikin home nan, ya kamata mutum ya fara shiga cikin transfer ne. In ka shiga cikin transfer, sai ka duba ka gani coin ɗinka yana cikin spot ne ko kuma yana cikin ina ne. Idan yana cikin spot ne, ya kamata ace coin ɗinka yana cikin spot. Idan yana cikin spot, a ƙasan nan idan ka juya, za ka iya adadin coin ɗinka da yake cikin spot na dala kenan. A dala idan muka juya, za mu ga muna da dala nawa muke da shi a cikin spot. Bari mu dawo da shi funding, spot ya dawo ƙasa. USDT yauwa. To abin da muke cikin spot ɗin gashi na dala 15. Dala 15 muke da shi na USDT. Shine. To yanzu abin da zai faru da wannan dala 15 ɗin, da ita za mu shiga tsarin copy trade, ko kuma dala 10 za mu zaɓa ne, dala 10 ko dala 15. To abin da zai faru yanzu, za mu je muyi copy trade insha Allahu. Yanzu kowa zai zo ya mai da hankali, sai ka dawo da coin ɗinka cikin nan ya dawo. Na san mutane da yawa sun iya. Mutum zai janyo nan ne ya zaɓa iya adadin da zai sa. In duka ne ka kai shi ƙarshe ko kuma ka danna all. Nan ya zama spot shine a sama, spot shine a ƙasa, funding idan yana cikin funding ne ya dawo spot. Dole dai ya zama dalan yana cikin spot ne. To spot shine zama a ƙasa kenan, sai a sama spot. A danna all, a danna confirm. A danna confirm shi kenan, sai mu dawo baya. Muna dawowa baya, sai mu dawo home. Ga home nan a nan wajen, sai mu danna home. Muna dawowa home, sai mu shiga cikin more. Kana shiga cikin more, a nan wajen akwai options da yawa a nan wajen, ga popular, ga and ga trading, sai mu danna trading. Muna danna trading, copy direct zai nuna mana a nan. In ka shiga cikin option ɗin, duk abin da kake so, tools ɗin nan, za ka ga abin da kake so. A maimakon mu zo nan ƙasa, muka shigo popular a nan wajen, muna zuwa sai mun zo ƙasa za mu nemo trade. Ga shi nan a nan. To amma muna danna nan wajen direct za mu ga trade. Muna danna trade shi kenan zai kawo mana ga copy a nan wajen. Muna shiga copy trade. Nan ne copy trade ɗinmu insha Allahu. Daga nan ne copy trade ɗinmu yake. Sai mu shiga spot, ga discover, ga futures, ga spot, ga bots. To a cikin nan guda uku ɗin nan za mu zaɓa guda ɗaya. Za mu shiga copy spot trade saboda trade spot nake yi gaskiya. Bana shiga futures, bana shiga wani abu a nan. Ko spot nake shiga, shine trade ɗin da nake, futures trade. Kowa ya san maganar da ake a kai. Mutum yana da ra'ayi zai iya yi, kuma bai da ra'ayi kowa ya san maganar da ake a kai insha Allahu. To abin da dai hankali ya fi kwanciya a ciki shine spot trade insha Allahu. Sai mu shiga spot. Muna shiga spot trade. A nan wajen za mu nemo mutanen da muke so mu bi. Yauwa, abin da ya kamata mu gane, wannan MJ Son ɗin nan gashi nan yana da 30% within 30 days trade ɗin da yana 70% within 30 days. Gashi yana profit ɗin $25,525 a 30 days kenan profit ɗin shi. Sai wannan yana 30,000, 3000 profit a cikin 30 days, yana plus 3000 profit a cikin abin da ya sa kenan. Idan ya sa dala 100 ne, a misali idan aka ce ka sa percentage, za mu yi lissafi da ƙaramin percentage. Misali a ce wannan yana da wannan, a ce wannan jarin wannan gabaki ɗaya, lissafi a ce ya samu 1,000, jarin shi gaba ɗaya $100 ne. To ya samu 1000 percentage. To 1000 percentage, each 100% na dolan da ya sa ya zama ya samu times one kenan. Yanzu ya samu times 10 na abin da ya sa kenan, shine $1,000 zai ba da kenan. In ya sa $100 ya zama times 10 kenan. Shine percentage ɗin shi insha Allahu zai amfani kenan. To shine. Yanzu idan muka kowa zai duba, idan dala 10 ka sa, idan $10 ka sa aka samu 10%, kana da $10, ka sama $1 kenan. Idan aka samu 20% a cikin dala 10 da ka sa, in aka samu 20% an samu $2 kenan. In aka samu 50% an samu $5 in $10 ka sa. In $50 ka sa aka samu 10%, aka samu 50%, za ka samu $50 kenan. Ka samu 100%, in $50 ka sa nake so in ce, aka samu 100% ka samu $50. Idan aka samu 20% na $50 ka samu $20 kenan. Aka samu 25% kaga an samu rabin dollars ɗin da ka sa kenan.
To haka abin yake, percentage yake amfani da shi. Na san mutane da yawa sun san yadda percentage ke aiki. To insha Allahu yanzu za mu nemo wanda za mu yi copying trade ɗin shi a nan wajen. A nan wajen za mu nemo wanda za mu yi copying trade ɗin shi. Nan a nan wajen idan kana so ka yi searching ɗin wani ne wanda ka sani, za ka iya shiga nan wajen search for elite traders to bot or bot. Za ka iya shiga nan wajen ka yi searching ɗin wanda kake so ka yi searching. Za ka iya shiga idan kuma duk wanda ya gan shi da danjan nan, kai ka san bai samun profit, kan ma ka yi ƙoƙari ka bi shi da a rubuta tare da kai, ko kuma wanda ya gan shi da wani wannan masu danjan ga su nan a nan, ko wanda ya gan shi da zero irin wannan zero ɗin. Kaga wannan ba ma damar ma yanda za a yi ka bi shi trade tunda ba a ba da damar ma a bi shi ba. Za mu duba wanda percentage ɗin shi ya mana daidai. Duk wanda kuka ga wannan full ɗin nashi ya cika ne. Wanda kuka kuma wannan an sa copy, to nashi bai cika ba. To yanzu za mu je mu nemo mu gani. Mu nemo wanda ya kamata a ce mun bi. Duk wanda kuka ga wannan full ɗin nashi ya cika, ga Sunusi nan, Sunusi Ɗanjuma Ali, ɗaya daga cikin manyan 'yan baiwa. Ga shi nan, na san mutane da yawa sun san shi ma an ba shi damar mutum 1,000, shi ma nashi ya cika full. Yanzu za mu nemo wani, yanzu ga wannan Lord of Crypto. Bari mu nemo wanda dai yauwa, bari mu bi wannan CCW ɗin nan PW, sai mu bi shi wannan. Saura mutum ɗaya ya rage mana cikin da 499 500. Saura mutum ɗaya nashi ya cika. Bari in yi following ɗin shi sai mu shiga. Wasu za ku ga kawai BTC kawai suke yin trade. To wannan Allah ya sa ba za mu ga ya BTC kawai ke trade ba dai dai. Amma BTC ke trade gaskiya daga wajen bana ganewa sai na shigo nan. Yauwa, limit ɗin shi wannan daga $10 ne. Gashi daga $10. Sai mu sa $10. Za ka iya sa $10 ko 30 ko 50 ko nawa ga daman sawa. Yanzu za mu gwada yin $10 misali haka. Bari mu sa $15. Definitely yana shiga trade za mu shiga tare da shi, ko kuma bari in sa $10. Da gwadawa zan yi. Sai nan wajen da za ka saita stop loss da profit. Wajen saita stop loss da profit a nan wajen kai za ka zaɓa ma kanka. Nan wajen za ka danna risk management. To duk wani harkar trade tana amfani da risk management. In baka da risk management, definitely komai naka sai ka rasa. In dai a trade ne, in dai baka da risk management, to wallahi bana tunanin za ka samu wani abun nan. Wannan auto copy ɗin nan kawai kana zaɓan shi, yana shi hawa trade kawai za ku hau tare da shi. Auto copy new trading pairs. Duk trade ɗin da ya hau a lokacin da ya hau kawai auto ne kawai, duk sabon currency idan ya hau za ku shiga tare da shi. Nan wajen risk management sai mu shiga. Nan za ka zaɓa, mun sa $10, za mu zaɓa, za ka zaɓa stop loss ɗinka. Daga daidai ina ne idan trade ɗin ya zo zai ƙara maka da liquidity, dalan ka za ta ƙare, ya cire ka a trade ɗin direct. Sai ka zaɓa ko 10%, in ka sa 10% $1 za ta tafi. In ka sa 20% dala biyu, 30% $3, in ka sa 5%, 50% $5, in ka sa 100% $100 kenan. To daga daidai nan wajen kai za ka zaɓa. Amma ni zan gwada da 30% mu gani. Amma definitely tana zuwa 30% fa trade ɗin ko da shi bai fita ba, kuma alamun idan trade ɗin ya zo ƙasa zai tashi za a wuce da kai. To ba zai wuce da kai ba. Kai an riga an cire ka daga 30% ɗinka. Kuma ka sa 50%, trade ɗin zai iya zuwa ya cire, ya fita, ya taɓa stop loss ɗinka, ya cire ka a trade, kuma trade ɗin ya zo ya tashi. Ko da an tashi ba da kai aka tashi ba, kai ka riga ka fita. To in shawara zan ba mutane, in dai ka san wanda kake bi kuma ka samu kaɗan kana ɗan bin shi trade a sama sama yana samun profit definitely, to ka cire kawai stop loss. Dai dai kowane abun nan akwai stop loss a ciki kuma akwai risk management kawai. Yanzu bari mu sa 30% ya zama $3 ne kawai za mu yi losing a cikin wannan 30% a cikin, ko kuma bari mu sa 40% haka. Shi kuma wannan za mu sa 100%, ya fi 500%. Ya zama mun sa $10 za mu iya samun $50 kenan idan trade ta yi samu yanda ake so. 500% $50 kenan na abin da muka saka. To yanzu bari mu shiga confirm, sai mu danna confirm. Nan wajen maximum ɗin za mu bar shi haka, sai mu danna confirm. Muna danna confirm zai nuna mana follow. To gashi nan wannan duka pairs ɗin da yake yin trade ne. Aka ce pairs, duka abun ɗin shi inda yake trade ne, duka coin ɗin da yake trade ne, dukansu nan wajen coins ɗin da yake yin trade ne. Gashi nan Stomarket, Sushi, Sonic, waye waye. Gasu nan duka su ne yake yin trade. Yanzu za mu danna kawai got it. Muna danna got it shi kenan, za mu dinga mu shiga stop loss ɗin mu duka coin ɗin da yake yin trade, duk wanda ya shiga stop loss ɗin mu zai aiki da wani abu. Sai mu danna got it. Wannan ya riga ya cika. Sun sai ya riga ya cika. Follower cap. Yanzu bari mu je mu nemo wani. In muka nemo wani Za mu zo dai gaɓan nan sai mu ci gaba. Yanzu shi kenan, gashi nan mun fara following ɗin wannan, gashi nan a sama mun fara following ɗin shi. Yan definitely yana shiga trade za mu shiga tare da shi. Wannan shi ma wannan wani wanda nake bi ne a nan, wanda nake bi ne, wanda nake bi ne. Yanzu kana komawa baya, muna komawa baya. In kana so ka dawo nan wajen, muna komawa baya nan wajen, kana danna back. Za ka shiga wajen spot, kana shiga spot ya nuna maka, ka janyo sama ga my copy trade. Kana komawa nan wajen zai maida ka wancan wajen. Sai ka duba wanda kake yin copying trade, kake copy trade ɗinsu. Kana danna my copy trades shikenan. Sai mu koma baya wajen trade, wajen candlestick. Nan wajen trade, idan kana so ga trade ɗin da aka shiga ma da kuma coin ɗin da aka siyan maka, za ka shiga trade. Kana shiga trade nan wajen, za ka shiga wajen chart ɗin nan, sai ka yi searching ɗin coin ɗin. Za ka ga sunan coin ɗin a nan wajen ya bayyana. Kai ka san dai baka siya coin ba. Kamar wannan ɗazu muna trade, wani ne nake copying ɗin shi, wanda nake bi ɗin nan, shi ne ya siya wannan coin ɗin, muka shiga tare da shi. Shi ya shiga mana. Sai mu shiga trade. Muna shiga trade, za mu yi searching ɗin coin ɗin a wannan ALT, sai mu shiga kan coin ɗin wajen, sai mu yi searching. Muna shiga zai nuna mana inda za mu yi searching, wanda ba sani ba sai ka yi searching ɗin coin, sunan coin ɗin. Sai mu dawo baya, sai mu shiga wajen nan, ga wajen candle nan. Nan za ka shiga, nan za ka ga lokacin da aka siyan mana coin ɗin. Yanzu ga shi nan lokacin da ya siyan mana coin ɗin. Muka juya time frame ɗin na 15 minute. 15 minute ya yi nisa, bari in sa 1 hour. Yauwa, ga shi nan. Daidai nan ya siya mana, daidai wannan dogon candle ɗin, a daidai shi ya siyan mana, ya siyan mana abun nan ɗin. Ya siyan mana. To daga daidai lokacin da aka siya daga zuwa nan wajen, ga trade ɗin nan tana da tafiya, tana tafiya, tana tafiya. To daga dai nan wajen da dai dama candle ba tafiya suke tare ba, suna tafiya ne tsakanin support and resistance ko kuma uptrend ko downtrend ko kuma sideways, kamar dai na faɗa support and resistance. To nan wajen inda da trade ɗin gashi nan ya sauka, ya yi sama, ya sauka, ya tafi. Alamun trade ɗin kamar zai tafi uptrend ne. Tunda dai ba analysis muke kuma ka zo ko wani abu. Kawai dai abin da za ka fahimta a nan wajen shine daga nan wajen, daga daidai nan wajen ya siyan mana, kuma ga coin ɗin nan ya zo nan wajen. To daga nan, daga daidai wannan dogon candle ɗin ya siyan mana a nawa? In muka duba za mu iya gane a nawa ya siyan mana. Gashi nan average buy price 0.0699. Yanzu nan gashi nan 0.1 something. To daga nan dai gashi nan 0.105, an sama minus something kenan. To haka dai trade zai tafi har lokacin da zai fita ko kuma take profit ɗinka ya taɓa, ta taɓa. Yana taɓa take profit ɗinka, definitely za a cire ka. In kuma ya taɓa abun ɗinka, stop loss ɗinka, nan ma za ka fita. Shi ne kawai abin da nake so mutane su sani. In Allah ya yarda wannan shine bayani a taƙaice da wasu bayanan da na san za a fahimta in Allah ya yarda akan copy trade in sha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. In ka san wannan shine shigowanka na farko, ka danna mana like, ka mana subscribing kuma ka mana sharing saboda mutane su gani su amfana. Na gode.